الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 9 ga watan 2, shekara ta 1443, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace daidai da 17 ga watan 9, shekara ta 2021. A wannan lokaci, sannan a wannan makaranta ta Ihya'us Sunna, wadda ake gabatar da karatu ƙarƙashin ƙungiyar Nisa'us Sunna a duk safiyar Juma'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sadar da mu da alkhairan da yake cikin wannan yini. Kamar yadda muka saba, insha Allah subhanahu wataala za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haula Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kafin lokacin, muna yin amfani da wannan lokacin gurin yi wa ainihin 'yan uwa malamai da ɗalibai ta'aziyya na rasa ɗaya daga cikin malamanmu da muka yi, Malam Umar Zaɓi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa cikawa kimanin yau kwana 5 ina ganin ko 4. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. 'Yan uwa musulmi dai, duk wani wanda yake yankin nan ya san shi gwargwado, in dai kana da alaƙa da islamiyu ko masallatai ko ɗalibin ilimi. To sannan kuma malami ne wanda yana da aji ma a cikin wannan makarantar. Sannan na san masallatai da yawa da yake gudanar da karatu tsakanin magharib zuwa isha ko kuma bayan asubahi. To cikin ikon Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya masa cikawa, muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Bisa abin da yake na zahiri, muna kyautata masa zato 100%, saboda mutum ne wanda yake duk waɗansu ababe da suka shafi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahirinsa sun bayyana. Kamar yadda suka bayyana a zahirin shi, kuma haka muke kyautata masa zato ma a batini. Muna roƙon Allah ka ji kanshi, Allah ka gafarta masa. Irinsu su ne waɗanda ake cewa tasu ta yi kyau. Ma'ana tun mutum yana da ƙuruciya yana hidima wa addinin musulunci, yana ba da gudunmawarsa da iliminsa da Allah maɗaukakin sarki ya hore masa. Sannan Allah ya taimake shi kuma har aka mutu ana kan wannan gaba ɗin. So kun ga wannan shine mafi kyawun ƙarshe kenan. Ba a so ɗan adam ya soma wani abu na alkhairi a ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya sauka daga al'amarin. Har gwanda a ce baka soma ba, daga baya ne ka fara sai ka ƙarishe da shi. To su ire-irensu sun fara kuma ikon Allah sun ƙarisa rayuwar tasu suna kan wannan tafarki na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyar da ita da karantar da ita. Daman Hausawa suna cewa duk inda kaga tsohon kirki to daman can yaron kirki ne, in kaga tsohon banza to daman can yaron banza ne. To da wannan ne muke kira ga dukkan 'yan uwa matasa da su dage su yi ƙoƙari su yi karatu. Bayan sun yi karatu kuma su yi ƙoƙari su karantar da karatu, su yi aiki da abin da karatun ya karantar da su domin su yi mutuwa kwatankwacin irin ta waɗannan mutanen bayan Allah. Kuma duk lokacin da aka kwanta aka waye gari, iri irin su ne suke mutuwa. Kuma shi malami idan ya mutu zai wuya ka samu an samu irin shi. Kun gane kuwa? Wannan wata alfarma ce da Allah maɗaukakin sarki ya musu. In malami ya rasu, ko a cikin ɗaliban shi zai wuya a samu kamar shi. Daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗauke ilimi daga duniya gaba ɗaya. Sai aka yi mamaki yaya, sai manzon Allah su suke cewa Allah zai ɗauke ma'abota ilimin ne. Kuma kai daga rayuwarka da ka fara zuwa yanzu, da Allah wani malami ne ka samu wanda ya rasu kuma daga cikin ɗaliban shi sun zama shi ko sun kai kamar shi a ainihin hidimtawa addinin? Babu. Kun gane me nake nufi kuwa? To saboda haka Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa ta ɗauke malamai irin waɗannan. Kuma fitina za ta yawaitu. To in Allah yana son ya karrama bayinsa ire-irensu, sai ya ɗauke rayukansu, sai zamto su bisa ga wannan fitinar ba. To Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi Malam Umar da dukkan ire-irensa. Sannan kuma matasa su yi ƙoƙari su yi karatu. Yanzu da safen nan wani kira ne ce zai turo min wani bidiyo na wani matashi, an kama shi ne, ina ganin mai laifi ne, a can kudancin ƙasa sojoji suka kama shi. Sai ake tambaye shi, shi ɗan ina ne? Zai ce ɗan Zariya ne shi. Me kake a Zariya? Ya ce karatu yake. Ga sunan malamin ku, ya faɗi sunan wani. Sai suka ce to ya karanta sabbi. Da ya fara karatun sabbi ya ce sabbi hisma rabbikal a'ala, sai ce inna shani aka wala. Kun gane kuwa? Suka ɗauko mai wata sura suka ce karanta iqra'a, da ya ɗauko iqra'a shi ma sai ya ƙare ta da ilafi. In ya ɗauko nan sai ya ƙara da nan. To su ma dai masu sashe karatu su nake mamaki. Ku daga jin shi kun san barna yake, yana ta'addanci. To kuma kuna ta sashe yana ƙara karantawa. Kuma wallahi irin waɗannan suna da yawa a cikin al'umma. So abin da yake haƙƙi akan iyaye, dan Allah ku yi ƙoƙari ƴaƴanku su iya karatun sallah ko da ta hannunku ne. Kun gane me nake nufi? Karatun sallan nan su iya ta hannunku iyaye. Ba mamaki a ce ɗanki ya karanta daga sabbi zuwa nasi a wurinki. Wannan ilimin da kika karantar da shi daga a'ala zuwa nasi ba zai taɓa samun ilimi mai albarkar shi ba. Saboda ilimin da iyayenka suka karantar da kai yafi ilimin da kowane malami zai karantar da kai. Kuma kakan iya manta da duk wani abu da wani ya karantar da kai, baka manta da na iyayenka. Shi yasa wanda Allah ya taimaka iyayensu malamai ne, to su sun more. Babansu shine malaminsu, ya haɗa duka position guda biyu kuma kowanne mai daraja ne. Kuma na rantse da Allah ni ma shaida ne akan abin da mahaifinka ya karantar da kai baka mantawa. Akwai wasu surori da ni ma na san a wajen babana na iya su, ban taɓa manta su ba, ko daga mafarki ka tashe ni bana iya ainihin baka iya cewa in karanto su in kasa. Akwai waɗansu addu'o'i da na koya ni ma daga gurin shi, har yanzu in ka ce in karanta su ina karanta su. Ni dai ban san wani malami da ya karantar da ni wannan ba sai dai shi. Ko da na ji su daga wani malami to daga baya ne. To ka yi ƙoƙari ka dan Allah ‘ya'yanka su iya sabbi zuwa nasi a wurinka. Duk wanda ya iya sabbi zuwa nasi to ya iya karatun sallah kenan ai. Kun gane me nake nufi? Da yanzu misali da zai shekara yana a ce shi duk sallah baya karanta wata sura sai dai daga surorin da suke tsakanin a'ala zuwa nasi, to ai ya iya sallah kenan ai. Saboda shi Qur'ani ba a ce lalle a cikin sallah sai sura kaza za ka karanta ba, a surar da ka iya ita za ka karanta. In ka iya da yawa sai ka zaɓi duk wanda kake so kai ta karanta ta. Saboda haka ka yi ƙoƙari ɗanka ya iya karatun Fatiha a gurinka, ya iya karatun daga nasi zuwa a'ala a gurinka. Musamman ku mata kuna da lokacin da za ku yi haka. Ko da da aya bibbi bibbi ne bibbi ne, kuma ko da ƴaƴan nan sun zama matasa fa ku turke su ku zaunar da su ku ce su karanta muku Fatiha su ji, dan in ba haka ba wallahi ba sa sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi ummul qur'an. Duk wanda bai iya Fatiha ba baya sallah. Ki zaunar da shi ki ce wani zo ka karanta mana Fatiha, sai ce a mama da girma naka, ce eh da girman naka zo ka karanta dai in ji. Ke ma ki samu wani ki karanta masa Fatihar ki ji. Ki zaunar da mijinki ki ce zan karanta Fatiha ka ji yaya take. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi ainihin sallah bai iya karatun Fatiha ba sallarsa ba ta da kyau. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu iya karatun Fatiha, ya sa mu iya karatun sallah, mu iya ruku'u, mu iya sujuda, mu iya sallah kamar yadda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ainihin koyar. Muna roƙon Allah ya ji kan malaman mu ya gafarta musu. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ɗaga darajar su kuma ya yafe musu kurakuran su na zahiri da kuma na ɓoye. Mu ma Allah ya kyautata namu ainihin ƙarshen. To jama'a insha Allah muna nan a ainihin shafi na 21. Za mu tashi a al-mawqif ar-rabi' ayyamin ridda, ayyamun ridda haka ne? Al-mawqif ar-rabi' matsaya ko jarumta ko daraja ta huɗu daga cikin jarumtocin Sayyidina Abubakar, ayyamun ridda, ranar da aka rinka yin ridda. Watan jama'a bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda sun bar addinin musulunci. Kuma sahabbai yana daga cikin ƙalubale da suka fuskanta na waɗanda suka yi imani, Allah yake saukar da wahayi a gabansu tare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar annabi suka ce sun bar addinin. So da haka shi sayyidina Abubakar daga cikin kalubalen da ya fuskanta bayan an sallada shi a matsayin shugaban musulmi, khalifa na farko, shine ya fara fuskantar waɗanda suka ce sun bar addinin saboda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik ya cewa lam tamdi ayyamin ma'dudat, Bai wuce 'yan kwanaki kaɗan ba, ala wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga mutuwar manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, hatta ishtabakal Islam, face sai da wani duhu ya fara saukarwa musulunci. Wani irin duhu ne? Fi sira'i rahibin, ma'ana wani duhu ne wanda yake illa ne mai tarin ban tsoro, ma'al wathaniya, tare da masu bautar gumaka, allati awadat hal hayat fujatan. Ma'ana wannan bijirewar da kafircewar da waɗansu suka dinga ya faru ne fuja'atan a wannan rayuwa, lokaci guda ɗaya ka waye gari kawai ga waɗansu suna cikin addini, fuja'atan suna ta ainihin kafircewa, suna barin addinin musulunci. Wasu salabiyya da 'yan salabiyya, ba salafiya ba, 'yan sulaibiya, wasu mutane ne waɗanda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, an shiga an musu da'awa, sun ƙi ansar addinin musulunci, an yaƙe su, an ƙwace garuruwansu. To yanzu kuma sai suka dawo suna so su karɓi garuruwansu da an ƙwace a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne 'yan sulaibiya. Warrabida da 'yan rabida su ne wa? Su ne wata al'umma ce da suke riƙe da wasu ilimummuka na waɗansu annabawa da su gabata, ma'ana kamar ka ce Kiristoci da Yahudawa. Ma'ana suna da wani abu da suke iya kafa hujja da shi a zamanin waɗansu annabawa da suka wuce. Lokacin annabi na nan an take su, an tauye su, ma sai suka bujiro. Fi shama'ilil jazira, sun bullo ta arewacin Makka ne, ta nan suka bullo, suka ce ba su yadda ba yanzu, sun bar addinin. Waɗancan sun bar addinin, wannan 'yan sulabiya sun taso, wannan 'yan rabida su ma sun taso, gaba ɗaya sun tattaru gurin a yaƙi addinin, domin sun yi amfani da gabar waɗanda suke cikin addinin ma suna fita. To da haka bari su dawo su hau kan wata karaga ta wata dama da da suka rasa ta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirya mu. Na'am, da suka bullo ta arewacin Makka, me suke yi? Tamna'u dukuli fil Islam, suna hana shiga musulunci. Wa tahbita bi ayatuhu bil quwwa, sannan suna hana duk wata da'awa ta addinin musulunci da ƙarfin su suka dinga ainihin hanawa. Suna ainihin sa jarumta da ƙarfi, suna hana a shiga addini, sannan duk wata da'awa ta addinin suna ƙoƙarin su hana ta da ƙarfin su. Qala Imamu Zahabi, Imamu Zahabi rahimahullah ya ce lammash taharrat wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta shahara, ma'ana ta bayyana bin nawahi a dukkan ɓangarorin duniya, suka samu labarin annabi ya rasu. Lokacin da mutuwarsa ta bayyana, irtabbat dawa'if, sai wasu ɓangarori suka rinka yin ridda, kathirun masu yawa, min al'arabi, daga cikin ainihin Larabawa. Jama'a ko kun gane? Ma'ana suna samun annabi ya bar duniya sai suka fara yin ridda. Watan da suna cikin addinin, da suka samu annabi ya labarin annabi ya bar duniya, sai suka koma suna barin addinin musuluncin ma gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ma'ana anil Islam, suna barin musuluncin. Wa man'u zakat, sannan kuma suna hana zakka. Ma'ana da suna ba da zakka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma sai suka ce Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce annabi ne yake da hakkin ya karɓo zakka, shi za a kai wa zakka, yayi abin da yake so da zakkar, ko yayi abin da ya kamata zakka, tunda baya nan yanzu ba za su ba da zakka ba. Jama'a, wannan yana daga cikin kuma ƙalubale da shi Sayyidina Abubakar ya fuskanta na bujirewar waɗanda suke ma sun yi imani da musuluncin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yanzu bayan annabi ya tafi suka ce sun yadda za su yi addini amma ba za su ba da zakka ba kuma. Da ya ji haka, fada hada Abubakar likitalihim, sai Sayyidina Abubakar fa ya miƙe ya ce sai ya yaƙe su, domin ba zai taɓa yadda a ce ga waɗansu suna cikin musulunci ba, amma kuma ɗaya daga cikin rukunan musulunci sai ba za su bayar da shi ba. Domin zakka ai tana daga cikin rukunan musulunci jama'a. Jama'a, wanda ya menene rukunan musulunci? Ababe ne guda biyar ko? Shaidawa babu wani abu wanda ya cancanci abauta masa da gaske sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Abu na ɗaya kenan ko? Abu na biyu, tsayar da sallah.
Abu na uku, ba da zakka. Abu na huɗu, aikin hajji ko? Abu na biyar shine me? Azumin watan Ramadana. Ban sani ba ko na kawo su a jere, amma dai waɗannan su ne ababe guda biyar. Yanzu idan ka ce a cikin ababe guda biyar ɗin nan ka yadda da ƙwara huɗu baka yadda da ɗaya ba, ka cika musulmi? Ba musulmi ba ne kai. Sai ya ce to shi ba zai iya yadda kana musulmi ka ce ba za ka ba da zakka ba. Sai ya miƙe ya ce ya yi alkawari sai ya yaƙi waɗanda suka hana wannan zakka ɗin. Kalubalen da ya fuskanta a lokacin da ya ce zai yaƙin nan shine fa ashara alaihi Umar wa ghairuhu ay yaftara an qitali. Umar da waninsa sai suka zo suka yi wa ainihin sayyidina Abubakar ishara cewar kada ya ce zai yaƙi waɗanda suka ce za su ba da zakka, ba za su ba da zakka ba. Dalilin Umar sai ya ce, faƙala, sai Umar ya ce wallahi, ok, sai Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah, lau mana'uni iqalan, da a ce za su hana ni ɗan raƙumi wanda yake hakki ne na a fitar da shi da zakka, a ce ɗan raƙumi a ce za su hana, au inaƙan ko akuya ko ɗan akuya, kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda da sun kasance suna bayarwa ga manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, yanzu suka samu labarin annabi ya mutu suka ce ba za su bayar ba, ya ce laqataltuhum ala man'iha, wallahi sai na yaƙe su akan hana wannan abin da za su. Ya ce da za su hana abin da bai wuce ɗan akuya ba ko ɗan raƙumi, ya ce wallahi sai na yaƙe su akan wannan hanawar da suka yi. Faƙala Umar, sai Umar yake cewa kaifa tuqatilun nas, yaya zaka ce zaka yaƙi mutane? Wa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan haƙiƙa annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, umirtu, ni Umar an umarce ni an uqatilan nas, in ci gaba da yaƙar mutane, hatta ya ƙulu, har sai sun ce la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Cewar ni annabi ya ban umarni, in ji Umar, shi yanzu yana gaya wa Abubakar ne, an umarce ni in ci gaba da yaƙar mutane har sai sun ce babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzansa ne. Duk wanda ya faɗa haka, duk wanda ya faɗa haka, ya ce faman qalaha, wanda ya faɗa haka, asama maluhu wa damuhu, annabi ya ce dukiyarsa da jininsa sun kuɓuta, illa bi haqqiha, sai dai ga haƙƙinta, wa hisabuhu ala Allah, sauran kuma abin da suka yi sakamakon yana nan ga Allah madaukakin sarki. Yace ni ne annabi ya gaya haka, to dan me zaka zo ka ce kai kuma zaka yaki wannan mutanen? Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, la uqatalanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, ya ce wallahi sai na yaki wanda ya ce zai raba tsakanin sallah da zakka. Kun ga ilimi ne zai warware ilimi. Shi yanzu abin da ya kawo Umar na kar a yaƙi a ilimance yake kawo shi, abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sayyidina Abubakar yana cewa shi ma sai ya yi yaƙin, yana kafa hujja da ilimi. Yace sai ya yaƙi duk wanda ya ce zai raba tsakanin sallah da zakka, domin duk wanda ya da ɗaya a cikin su bai da ɗaya ba, kamar bai da su duka ba ne. Domin Qur'ani duk inda ya ambato sallah zaka ji ya ambaci zakka ko? Aqimus sala, sai ka an ce wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Ayoyi da yawa an kan sun bayani akan sallah sai su kawo mai magana akan zakka. Ce to duk wanda ya ce zai raba waɗannan ababan, in ji sayyidina Abubakar ya ce ni kuma na yi alkawari sai na yaƙe shi. Ya ce fa inna zakata haqqul mal, ya ce lalle ita zakka fa haƙƙi ne na dukiya. In ji wa? In ji ainihin sayyidina Abubakar yake gaya masa. Wa qad qala, ya ce haƙiƙa ya ce shi wa annabi sallallahu alaihi wasallam illa bi haqqiha, ai annabin ya ce sai dai da haƙƙinta, ma'ana wanda yake ba da haƙƙinta kwato. Yanzu kaga ashe yana kafa wa Umar hujja da abin da shi ma ya kawo. Yace kar ka manta annabi ya ce illa me bi haqqiha. Da wannan ne malamai suka ce idan al'umma suka zo suka zauna, ni na kawo abu bisa ilimi, kar ka ƙaryata na nan take. Yanzu abin da zai saukar da ni akan abin da na kafi bisa ilimi shine ka kawo wani ilimi da hujja da ta fita wa kwari. Kuma sau da dama lokacin wani baya fin wani kwarin hujja, fahimta ce wani tashi takan yi rauni. Kai ka fahimto kaza, shi bai fahimto ba. Idan aka zauna in dai duka zukatanku Allah suka nufa, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka kun amfani da juna kuma kun fahimci juna. Jama'a ko mun gane? Lokacin da shi Abubakar ya faɗi haka, Qala Umar, sai Umar yake cewa, fa wallahi, yace na rantse da Allah.